Sarauniya, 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 kin sace min zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizon Fasaha. Abbas ne ya ce, ai gaskiya yanda na san Kaftin Bala bai da mutunci, ko ma menene barista zai aikata akan yarinyar nan wacce ya ɗaura burinsa a kanta. Allah ne ya taƙaita kawai da bai same shi ba a lokacin da abin ba zai yi kyau ba. Shi Kaftin Bala rashin haƙuri da ƙin kai zuciya nesa, shi kuma Kaftin Haidar zafin rai, kin ga kuwa babu sauƙi a al'amarin su. Abin da ya furta kenan yana girgiza kai cikin jimami. Shiru ta yi ta shiga wani dogon nazari, zuciyarta na saƙa mata, to in dai haka halayen Kaftin Bala suke kamar yadda ta tsinkaya a yanzu, to lallai zai iya aikata komai muddin zuciyarsa ta ɓaci. Yakan haukace ya iya ƙaddamar da komai ba tare tunanin me hakan zai je ya dawo ba. To in ko haka ne, ta fara tsammanin wani abu kaɗan dangane da kisan da aka yi wa Fadila game da shi. Amma ba za ta yi saurin yanke hukunci ba sai ta sake samun ƙwararan hujjoji daga bakin Sara, domin za ta neme ta don buƙatar jin wasu bayanai daga gare ta ita ma. Duban Haidar ta yi, aka yi sa'a kuwa idanuwansa na kanta, nan take idanunsu suka nutse cikin na juna, ba tare ta ɗauke idanuwanta a cikin nasa ba ta furta, iyakar abin da ya faru kenan wanda kake da masaniya a kai, kuma daga ranar ba ku sake haɗuwa da ita Fadilar ba? Ya ce eh, kuma iya sani na kenan akan hakan. Abbas ne ya amshe da faɗin, sai kuma aka wayi gari ba a ganta ba a lokacin, wanda ba a san ina ta yi ba. Tunda ba ta fita daga barak ɗin sai tare da Kaftin Bala. Nan ya ƙare mata bayanin tun sanda aka fara neman ta har kawo samun gawarta da aka yi a cikin but ɗin Kaftin Haidar ɗin. Sauke idanuwan da ta yi ƙasa ta sake yin shiru bayan ta tsayar da rikodin ɗin da take yi gami da mai da wayar cikin jakarta. Kamun daga bisani ta ce, ya Abbas, ko za ka iya haɗa da ita Saran? Ya ce, why not? Idan kin tashi yanzu ma za mu iya zuwa. Tafiya ta fara yi daga gurin tana furta, na shirya, kawai mu je yanzu. Tana faɗin haka ta fice daga gurin, idanun Kaftin Haidar kuwa na kanta, ji yake yi dama yana da ikon da zai roƙe ta ta zauna a nan yayi ta kallonta har ƙarshen iya adadin fitar numfashinsa a rayuwa. Domin shi wannan murɗaɗɗen kes ɗin nasa baya tunanin zai iya yin firi. Domin kowace hanya ta kafa wacce za a ce za a gano mai asalin kisan nan bai ganta ba, dole hukunci ko ya hau kansa, ya tabbatar da hakan a karan kansa. Sauke idanuwansa yi a fuskar Kaftin Haidar yana girgiza kai, wani zazzafan guntun ƙwalla ne ya fito daga idanuwansa. Ba komai ba ne ya ja masa hakan ba, yanda yake ganin zai bar duniya ba tare ta fi ta san halin da zuciyarsa take ciki game da ita ba. Asali ma yadda ya saranda, a yanda yake ganin tsantsar kinsa a idanuwanta, babu yacce za a yi ta karɓi manufarsa. Shi kansa ya san ya cutar da ita a cikin rayuwarta, kuma zai mata uzuri domin ta ƙi shi, saboda dukkan abin da ya faru a tsakaninsu na ƙiyayyar junansu da suke tun asali shine sila. Rintsa idanuwansa yi gamgam, kansa na sarawa saboda zafin da ya fara ɗauka. Damƙe hannuwan Abbas ya yi, muryarsa na shakin ya furta, na ga tsanata a idanuwanta Abbas. Shi kenan na rasa ta. Na san ko da wannan hukuncin alkali zai min bai kashe ni ba Abbas, to tabbas zan iya mutuwa da zallamin ƙina ga yarinyar nan tun kamun lokacin yayi. Abbas na ƙoƙarin magana don shi ma zuciyarsa ta sake karyewa ga al'amarin, sai kawai ganin Kaftin Bala suka yi ya shigo gurin yana wata 'yar dariya gami da sake waiwayen Tafisu wacce suka yi clashin akan hanya da ita yanzu. Hakika a rayuwarsa bai taɓa yin karo da haɗaɗɗiyar yarinyar da ta yi mugun tsaya masa a zuciya farar ɗaya ba fiye da Tafisu, a ganin da ya mata na farko a yanzu kuma a rayuwarsa. Don haka dukkan abin da yake buƙata a rayuwarsa tabbas ya san baya gagararsa. Kuma ita ɗin ma ba wai matsala ba ce, komai dai ya lafa. Abin da zuciyarsa ta ayyana masa kenan. Kamin ya fuskanci Haidar ɗin ya kuma ɗaure fuskarsa, rungume hannuwansa biyu ya yi a ƙirjinsa game da ci gaba da yi musu kallon wahalallu. Kamar daga sama suka ji ya ce, ku sa a ranku ba za ku taɓa yin nasara a kotu ba, domin ni ke da shaida kuma babu wanda ya san gaskiyar al'amari a duk duniya face ni ɗin nan. Ya yi maganar yana mai ɗaga yatsansa sama. Bai ba su damar magana ba ya ci gaba da faɗin, kai Kaftin Haidar, sanin kanka ne bana yafiya akan dukkan wanda ya shiga rayuwata. Kai ma kanka ka san na ganka a lokacin da ka fito daga cikin gidana gun Fadila. Kenan hakan na nuna cinye min amanar ƙauna kuka yi kai da ita. To ni ko hakan ya sa zuciyata ta yi zafi gami da hasalsala har ta kai ni ga matakin fara ɗaukar fansa gare ta. Nuna kansa yayi da hannunsa gami da zaro idanuwansa waje marasa tsarin kyan fasali yana furta, ƙananun ƙwari wanda ba su san waye masoyinsu na gaskiya da maƙiyinsu ba.
Ka sani kai Kaftin Haidar, ban taɓa jin na ƙaunace ka a rayuwata ba daidai da saƙon ɗaya. Kwata-kwata na tsani na buɗe ido na ganka a doron duniya kana motsi da sunan rayayyen mutum. Shiru tare da sakin wata munafukar dariya yana mai murza hannuwansa suna wata ƙara. Yana kuma ci gaba da furta, to gaba ɗayan ku ku yi sani cewa ni ne nan na kashe Fadila da hannuna sakamakon cin amana ta da ta yi tare da maƙiyina, kuma na zo na ari motarka da sunan zan je ɗauko mai gyara. To a nan ne na saka maka gawar ta a but domin kai ma na yi silar raba ka da taka duniyar kamar yadda ka sa na rabu da tawa. Amma babu matsala, don yanzu na ga wacce za ta maye gurbin masoyiya ta Fadila. Yanzu nan na ganta ta fita daga nan. Matsowa kusa da Haidar ya ce, hala kanwarka ce Kaftin Haidar, don na ga kuna ɗiban kamanni ta wasu ɓangarori. Kuma dai menene, da fatan zaka bani ita na aura a maimakon yarinya ta da ka ja na kashe da kaina. Cikin wata azabtacciyar zafin zuciya Kaftin Haidar ya cacimo Kaftin Bala da hannuwansa da ya zuro su ta cikin sal ɗin, ya dinga naushinsa ta ko'ina yana haɗa masa ɓarin makauniya a fuska a zafafe. Nan da nan ko sai ga jini yana fitowa ta ƙofofin hancin Kaftin Bala yana nishin azaba. Gami da kakarin farfito da idanuwansa saboda yadda Kaftin Haidar ɗin ya damƙi wuyansa yana neman toshe masa ƙofar fitowar numfashi. Da yar Kaftin Abbas ya ɓamɓare Kaftin Bala daga hannun Kaftin Haidar ɗin wanda ke faman yunƙurin sake cafko Balan cikin sigar fita hayyaci na tsantsar baƙin ciki. Lallai ashe makashinka na tare da kai baka sani ba, amma duk da wannan azabar da Kaftin Bala ya sha bai hana shi kuma sakin dariyar ƙarfin hali ba yana faɗin, Kaftin Haidar, ai komai zaka yi kuma kowa zaka faɗa wa hakan ba zai taɓa yarda ni ne makashinka ba. Idan ma ka faɗa an san share zaka yi min domin kai ne aka kama da gawa ba ni ba. Ya sake sakin wata shaidaniyar dariya wacce ta ƙara hasala Kaftin Haidar ɗin. Burinsa kawai ya fito daga cikin sal ɗin, amma babu daman hakan domin ko'ina kukkulle suke a datse. Maimakon haka sai ya kama haɗa kansa da ƙarfen gun cikin azaba. Shi ko Kaftin Abbas ƙoƙarin hana shi yake yi saboda har ya fara jiwa kansa ciwo, yayin da kuma Kaftin Bala ke gefe ɗaya yana mai rangajin kasa tsayuwa guri ɗaya saboda dukan da ya sha. Still bai yi saranda ba, wata dariyar ya sake fiddowa ta ƙarfin hali yana mai saka hankacif ɗinsa yana goge jinin hancinsa da shi wanda ke fito masa har lokacin. Cikin tsananin zafin zuciya gami da sake rinewar idanu, Kaftin Haidar ke furta, billahi lazim Kaftin Bala, muddin ka sake muka gaba da gaba da kai, to ko ni ko kai, ashe kai ɗin ɗan bunsuru ne mai halin ɓeraye? Don rashin tsantsar tarbiyyarka har kake nemar min mata da maganar so, matsiyacin banza? Kuma ko da kake ikirarin shaidar ba za ta karɓi ba a bakinmu idan mun faɗa, to ka manta akwai Allah. Ka sani Bala, Ubangiji Allah baya barci, komai kake yi yana kallon ka, kuma wannan sharrin da kai min zaka iske sha madakata. Abbas ne ya amshe da faɗin, matsiyacin banza da wofi. Wallahi kuwa kaftin zai je madakata ya girbe abin da ya shuka, domin kisa da gangan ba ƙaramin masifa ba ce. Ci gaba ya da faɗin, amma Bala ka yi matuƙar bani mamaki. Ban taɓa tunanin ba da zuciya ɗaya kake zaune da mu ba. Ashe kai munafikinmu ne, kana tare da mu amma mu ba mu sani ba. To mun ji ba za a karɓi shaidar mu ba ta abin da kai. To ka sani insha Allah sharrin da ka kulla sai ya juyo kanka ka girme shi, yayi maka kaikayi a jiki. Dariya Kaftin Bala ya sake fashewa da shi yana mai nuna ƙofar fita tare faɗin, ai sai dai ku yi ta casawa dan kanku ake ji kawai, domin ni na gama aiki na, naku ne yayi saura. Yana gama faɗan haka ya fice tare da shigewa ofis ɗin DPO. Kaftin Haidar nan ya tsugunna tare da rintse duka idanuwansa yayin da Kaftin Abbas ke ci gaba da tausar zuciyarsa, wanda shi kansa Abbas ɗin yana jin ƙarar bugawar da saboda ɓacin zuciyarsa. A haka dai da ƙyar ya shawo kansa, sannan ya yi masa magana bari ya je ya kai Tafisu gidan Sara tunda tana can tana jiransa. Kasa magana Kaftin Haidar ya yi, sai ma jingina ya da bango gami da rintse idanuwansa. Girgiza kai Kaftin Abbas ya yi kawai tare da fita a cikin gurin yana share ƙwallon tausayin abokin nasa. Ko da ya fita a bakin motarsa ya same ta, bai faɗa mata abin da ya faru yanzu bayan fitowarta ba. Mota kawai suka shiga tare da yi wa barak ɗin su tsinke. Daidai ƙofar gidan Sara ya fakin motar tasa suka fito. Sai dai kash, da alama bata nan domin gidan a natse yake da kwaɗo. Kaftin Abbas ne ya dubi Tafisu ya ce, kuma gashi bata nan. Dubansa ta yi tana farta, to shikenan ya Abbas, mu je ko zuwa gobe ne sai mu dawo ko? Ya ce sai dai hakan don ba mu da tabbacin dawowarta. Suna ƙoƙarin shiga mota kenan Kaftin Abbas ya dakata tare da mai da murfin motan ya datse fuskarsa. A ɗan sake ya ce, yawa barista, ga Sarar nan ma ta fata dawo. Juyawa Tafisu ta yi ta zuba wa Sara idanuwanta tana kallanta. Ga alama siyayya ta yi domin ga ledoji nan a hannunta. A haka Sara ta iso gurinsu, tana ganin su kuwa ta ji gabanta yayi mugun faɗuwa. Musamman da ta kalli Abbas, Haidar ne ta ji ya faɗo mata domin ta ji labarin yadda aka maida abin kansa.
Kuma har ga Allah bata ji daɗin hakan ba kwata-kwata, wanda kuma a zuciyarta tana tunanin son bayyana gaskiyar al'amarin, amma tana tsoron sharrin Kaftin Bala. Ba ta da yanda za ta yi, dole ne ta yi gum da bakinta domin ta samu ta tsira ta rayuwar ita ma. Abbas ne ya kauda tunanin nata da faɗin, "Hajiya Sara, barka da zuwa. Dan dama ke muke ta tsimayi, dan har za mu tafi sai kuma ga kikin zo." Dan yaƙe Sara ta yi gami da farta, "Eh wallahi Kaftan Abbas, na je kasuwa ne." Ta yi maganar tana mai sakaki a ƙofar gidan nata ta buɗe gami da yi musu isan su shigo ciki. Bayan da suka bi har suka samu matsuguni a ɗan ƙaramin falon nata wanda yake duk a hargitse, babu abin da babu na kayanta a gurin. Don har da shirt nika na maza. Cikin kunya Asara ta kai cefanen kicin, sannan ta dawo ta duka tana kwashe kayayyakin da suke a watse. Babu laifi idan ta dawo da falon martabarsa cikin lokaci kankani kamun ta kawo musu ɗan lemu wanda ta fito daga cikin firij ɗinta. Zama ta yi suka sake gaisawa dukkaninsu, sannan Abbas ya dubi Sara ya ce, "Wannan ita ce Barsa ta fi su, wato wacce ta karɓi kes ɗin Kaftin Haidar. Dan kin san jibi ne muke da shiga kotu, to shi da ta buƙaci na kawo ta gurinki a matsayinki na babbar aminiyar marigayiya Fadila. Ta yiwu ko za ta samu wasu bayanai daga gare ki ke ma. Da fatan za ki ba mu haɗin kai, Saratu." Wani kakkauran yawo Saran ta haɗiye gami da ƙoƙarin sassaita nutsuwarta da take neman ƙwace mata. Sannan ta furta cewar, "To babu damuwa." Dan murmushi Kaftin Abbas ya yi na jin daɗin amsar da Saran ta bayar, sannan ya ce, "Na gode, Saratu." Juyawa ya dubi Tafisu da ta jona wayarta a rekodin ya ce, "To za ku iya farawa, barista." Dan gyara zamanta Tafisu ta sake yi gami da duban Sara ta ce, "Malama Saratu, a matsayin ki na aminiya ta kud da kud ga marigayiya Fadila, shin ko kin san akwai wata alaka da take tsakaninsu da Kaftin Haidar? Ko ta abota ko ta soyayya?" Girgiza kai Sara ta yi ta ce, "A'a, babu ko ɗaya. Kwata-kwata ma muhallin da ƙawata Fadila za ta yi soyayya da kowaye babu, ko da tana so kuwa, domin wanda ya ajiye ta da zummar zai aure ta, wato Kaftin Bala, bai ba ta damar hakan ba." Tafisu ta ce, "To kenan babu wata alaka ta soyayya tsakaninta da shi Kaftin Haidar ɗin?" Shiru Sara ta yi na wasu 'yan mintoci, don har ga Allah tana jin tsananin tausayin Kaftin Haidar ɗin. Don me laifin da ba nasa ba zai danne shi? Tabbas ko in dai haka ne, ko yaya ne za ta ba su option, wato ta ba su wani haske ba tare ta fito kuru-kuru ta bayyana ainihin mai kisan ba. Don haka cikin sauƙi ajiyar zuciya ta ɗago ta dubi Tafis ta ce, "Wannan doka da Kaftin Bala ya sa wa ƙawata marigayya Fadila bata hana son Kaftin Haidar ba. A tun farkon ganinta da shi tun ta zo barak ɗin, wanda bata fi wata 2 da zuwanta ba dama, ta yi ƙoƙarin shawo kan Kaftin Haidar akan ya sota, amma ya ƙi kulawa. Dan ni da kaina mun sha zuwa tare da ita ofis ɗinsa ko kuma gidansa ba da sanin Bala ba, amma ya ƙi kulawa. Daga ƙarshe ma ya fatattake mu da maganar kada ya kuskura mu sake zuwa inda yake. Haka ya sa muka tsorata muka baro shi a lokacin, domin muna gudun kada ya shaida wa Kaftin Bala halin da ake ciki." Katse rikodin ɗin tafi su ta yi ta mai da wayar jakarta. Kamun ta ce, "Tunda kike Sara, shi Kaftin Haidar ɗin ya taɓa yi miki wani abu wanda ranki ya ɓaci a karan kansa?" Saurin girgiza kai Sara ta yi ta ce, "Gaskiya babu abin da ya taɓa yi min na ɓacin rai. Hasali ma tun kafin marigayiya Fadila ta zo barak ɗin nan muna shiri da shi sosai. Tun farkon dawowarsa nan aiki daga Abuja yana kyautata min sosai, don sau da dama yakan shawarce ni da na koma gaban iyayena da wannan rayuwar barak ɗin da nake yi, da yake na taɓa bashi labarin silar bari na gida saboda auren dole da iyayena ke son su yi min. Niyar asalin jihar Katsina ce a ƙaramar hukumar Dutsen Ma, kuma ainihin sunana shine Saratu Sale Kabir. A duk sanda yake min maganar nan, yawanci suna tare ne da Kaftin Abbas abokinsa, duk lokacin ni ke ɗaukar nauyin dafa musu abincin safe zuwa dare. Ni kuma idan ya yi min wannan maganar sai nakan ce masa ba na son ne na koma gida na ƙara faɗawa abin da na gudo tun farko. Ga Abbas nan." Shi ke bani amsa da cewa na dai yi nazari domin bariki ba gida bace, musamman ni da nake mace. To haka dai muke ta zaman mutunci da su. Asalin daina shirina da Kaftin Abbas kuwa shine ita Fadila da nacin sagare ta. Ni kuma ina ganin cewar muna ɗan shiri da shi, haka sai na dinga shige mata gaba a gun shawo kansa. To wannan dalili ne yasa kwata-kwata Kaftin Haidar ɗin ya ajiye ni a gefe, ko magana baya min idan muka haɗu. Uwa bai san ni ba, haka yake nuna min. Ni ma akan dole na janye masa, muka koma kamar ba mu san juna ba ni da shi. Sai ya zamana da abokinsa Abbas ne kaɗai muke gaisawa idan muka haɗu. Gyaɗa kai ta fi su ta ce, "To idan ba za ki damu ba, ki dubi halaccin da kika ce shi Kaftin Haidar ɗin yayi miki tun a baya.
Ki taimake shi mana, ki zo kotu domin mu karasa wannan tambayoyin da muka fara yi yanzu da ke. Ganin Sara ta yi shiru yasa ta fi tasowa daga mazauninta, ta dawo kusa da Sara ta zauna gami da dafa ta ce, ki daure ki zo kotu domin wannan ne kawai tukuicin sa na alherin da zaki mayar masa a tsakaninku. Amsa ce kawai zaki ba mu na iya abin da kika sani, ba wai wani abu ba. Sauki ajiyar zuciya Sara ta yi gami da furta, to shikenan insha Allah. Tana maganar ne tana share zufa. Haka Tafisu da Abbas suka yi mata godiya, ta yi musu rakiya bayan sun yi exchanging number juna da ita da Tafisun, sannan ta dawo nan falon ta zauna gami da rabka tagumi. Tunani take yi, ita fatan faruwar hakan Kaftin Bala yake share ta, ita ma ba ta shiga harkarsa yanzu, dole ko ita ma ta je kotu ko don ta kuntata masa tunda ya riga da ya juya mata baya. Duk da ba wai ainihin tona masa asiri za ta yi ba, don idan ya ga ta shiga cikin kes ɗin Haidar ɗin dole ransa ya sosu, dama haka ita take buƙata. Kuma ta san bai san ta san komai ba, bare ya ce zai ɗauki mataki a kanta ita ma. Da wannan tunanin ne ta tashi ta shiga kicin domin ɗaura girkinta. Ko da Abbas ya sauke Tafisa a gida, nan ya ƙara ba su wata bayanai shi ma daga gare shi kamar yadda ta buƙata. Daga nan kai tsaye police station ya koma, aka yi sa'a kuwa DPO baya nan. Don haka wani abu ya shafa wa sauran ma'aikatan da ke gurin don kar su hana shi shiga, nan ko suka ba shi izinin shiga da gargaɗin kada ya jima. Yana shiga nan ya sanarwa da Kaftin Haidar yadda suka yi da Sara da kuma amincewarta zuwa kotu domin amsa tambayoyi. Shi Kaftin Haidar ba ta wannan yake ba, sai ma roƙar Abbas da ya yi akan kada ya faɗa wa su Daɗi abin da Kaftin Bala ya ce shine ya aikata. Dubansa Kaftin Abbas ya ce, mu da za mu yi murna gaskiya za ta fara bayyana kuma za mu daƙushe ta? Rufe idanuwansa Kaftin Haidar ya yi, zuciyarsa na wani irin zafi. Buɗe idanuwansa ya dubi Abbas ya ce, abin da ya sa na ce haka, na san muddin kaka mamani da Daɗi suka ji hakan za su ƙara zafafa abin. Na san Daɗi sai ya san yadda aka yi aka kama Kaftin Bala. To ni kuma ba na son hakan. Na fi so kamar yadda ya zo nan da bakinsa ya furta mana hakan, su ma can kotu ya fuskanci mutane ya furta musu hakan. A duk sanda Allah ya kaddari tonuwar asirinsa inda rabon hakan, da fatan ka fahimce ni. Gida masa kai Kaftin Abbas yayi kawai yana masa kallon jarumta. Lallai Haidar jarumin gaske ne. Yanzu ka samu gaskiya ta fara fitowa, amma kai kake son ɓoye ta don ya fi buƙatar Ubangijinsa ya wanke shi, lallai ya sara wa ƙoƙarinsa. A haka ya tafi ba don ya so ba. Sai dai 'yan sandan da suka zo suka yi masa magana wai lokacinsa ya ƙare. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so fa ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na